Suna cewa ku fito, ku fito, ku fito, ku ɗaga tutar wata ƙasa. Ana yin shirin yadda ƙasar nan za ta zamanto fagen rigingimun da ke tsakanin Rasha da ƙasashen Turai, kamar yadda yanzu ya fara a Mali. Ina shugaba wanda shi ne zai zo ya raba mutane kuɗi su yi ƙone-ƙone, ya raba mutane kuɗi su ɗauki makami, su rinka sace-sace, don kawai a tabbatar da manufarsa ta siyasa, ko don game a tabbatar da abin da ya sanya a cikin zuciyarsa, a ce kuma wannan yana son al'umma?
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu gabatar muku da gagarumar huɗuba shakundum, huɗubar babban malami Dr. Bashir Ali Umar game da halin da Najeriya take ciki. Malam ya tsokaci game da batun zanga-zanga wanda ya zo da fitintunu kala-kala. Malam ya tsokaci game da yadda wasu mutane da ke zaune a ƙasashen waje suka fito da propaganda ta ɗaga tutar Rasha. A fahimtar da newa malam, a ƙarƙashin ɗaga tutar Rasha akwai wani makirci mai girman gaske wanda sai kun saurari jawabansa za ku fahimci me ake nufi da ƙasar nan. Ba shakka zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Malam ya yi nasiha ga shugabanni akan su ji tsoron Allah, su sauƙaƙa wa al'umma, kada wasu maƙiya zaman lafiya ko wasu 'yan siyasa waɗanda suke so su biya buƙatun wasu daga cikin ƙasashen Turai su ganimanci matsin da ake ciki da bala'in talauci da yunwa da yake damun al'umma, su jefa ƙasar nan ko dai a cikin bala'i ko a rikicin siyasa ta ƙasashen Turai. Batun tallafi da ake cewa gwamnatin tarayya ta aika dukkan jihohi, shin wannan tallafin ya kai ga talaka? Ya batun raɗe-raɗi da ake yi cewa wasu sun danne wannan tallafi kwata-kwata ba su isa ga talakawa ba? Mecece mafita ga ɗan Najeriya game da wannan mugun hali da yake ciki? Duka wannan da ma wasu batutuwa za mu je daga bakin malam yayin da yake gabatar da wannan huɗuba mai matuƙar tsada, mai matuƙar muhimmanci.
Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a gushe a bayan ƙasa ba, ana samun masu tsayuwa da al'amarin Allah, ana masu tsayuwa da al'amarin addinin Allah har sai alkawarin Allah ya sauka. Wannan falala ce babba, wannan ni'ima ce mai girma. To wanda da haka ne Allah ya bayyana mana sunnoninsa, al'adunsa a wajen yadda yake gudanar da halittar wannan halitta wanda mu kaɗan ne daga cikinta. Daga cikin bayanin da Allah ya mana shine bayanin yadda sunnarsa take ta fitina. Wato fitina shine abin da yake afkuwa a cikin al'umma na jarabawa, amma an fi amfani da ita wajen jarabawar da ta zo da sharri, abubuwan da yake zuwa na sharri wanda yake game al'umma. To al'adar Allah dangane da ita fitina shine ba ta tsayawa akan waɗanda suka yi zalunci kaɗai, bal tana gamewa. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron fitina wadda yake ba ta shafan wanda suka yi zalunci su su kaɗai. To don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana gargaɗi akan fitinu, bal ya umarci sahabbai wata ran yayin da ya shiga cikin wani lambu ya ji sautin azabar kabari da waɗansu da aka binne su ake musu azaba. Ya ce, wa ya san waɗanda suke cikin wannan kaburburan? Sai wani ya ce, ni na sani ya Rasulallah, waɗansu ne waɗanda aka binne su tun a cikin jahiliya, sun mutu a cikin shirka. Zai musulunta. Kana jin Hausa? To ka ce ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To masha Allah, to ya musulunta. Madalla, shikenan, ku je da shi. Aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗanda suke cikin kaburburan nan sun mutu a cikin shirka ne. Yace an yi wahayi a gare ni cewa wannan al'umma, ma'ana al'ummar da suka zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa a naɗe ƙasa bayansa, za a yi musu azaba, wato za a yi musu fitina a cikin kabari, jarabawa mai tsanani a cikin kabari. Yace da ba dan kada ku rinka binne mutane ba, Da na roƙi Allah ya jiyar da ku abin da yake jiyar da ni na azabar kabari. Sannan ya ce ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sahabbai suka ce muna neman tsarin Allah daga azabar kabari. Ya ce ku nemi tsarin Allah daga azabar wuta. Suka ce muna neman tsarin Allah daga azabar wuta. Ya ce ku nemi tsarin Allah daga fitina wadda ta bayyana da wadda ta ɓuya. Suka ce muna neman tsarin Allah daga fitina wadda ta bayyana da wadda ta ɓuya. Ya ce ku nemi tsarin Allah daga fitinar dujal. Suka ce muna neman tsarin Allah daga fitinar dujal. Wannan shine gayar nasiha ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mana wato yadda ya wajaba daga lokacin daga fitinu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta bayyana, wanda yake zaune ya fi alheri bisa wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi alkhairi bisa wanda yake tafiya, wanda yake tafiya ya fi alheri bisa wanda yake kai komo a cikinta, yake gaggawa a cikinta. To bayanin waɗannan abubuwa, Allah maɗaukakin wato abin da yake tabbatar mana da wannan cewa wannan shine dukkan alkhairi, kwaɗaitar da mu da Allah ta'ala yi da wasiya da ya yi mana, wasiya wadda take ta nufin alkhairi. Allah ya yi mana nasiha, ya ce idan kuka bi annabi za ku shirya, idan kuka bi annabi, idan kuka bi shi za ku shirya. To ba yadda za a yi mu bi shi sai ta hanyar waɗanda suka san abin da ya zo da shi na Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'ar musulmi, mun shiga cikin halin fitina a wannan ƙasa tamu da kiran da aka rinka yi na zanga-zanga. An yi gargaɗi kan cewa mu guji fitina, ba a ƙi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba, amma ba a raddin sharri da sharrin da ya fi shi. Yanzu mun ga wuni ɗaya da aka yi na zanga-zangan nan, irin abin da ya zo ya biyo baya a cikin wannan al'umma tamu, rayuka da aka zubar, da wanda ya shiga ma da wanda bai ma shiga ba, da wanda fitowa ma kawai ya yi ya je ya karɓo wani saƙo, wannan ya zamanto sanadiyar halakarsa. Mun ga dukiyoyi da aka ɓarnatar na waɗanda ba su da wani kaso a cikin halin da al'umma ta shiga na abin da ya zo ya same su. Mun ga irin arziki wanda aka shirya wanda al'umma za ta amfana da shi shekaru masu yawa, bal tsara masu yawa, 'ya'ya da jikoki za su amfana da shi. A lokaci ɗaya, cikin 'yan sa'o'i kaɗan, aka ƙona waɗannan wurare. Ɓarna wadda ta biyo baya ta kai ya zuwa ga asarar dukiya da Allah ne kaɗai ya san irinta. Amma kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ya'fu an kathir, yana afuwa kan da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, amma kuma ya laɗɗafa. Cikin luɗufin Allah, ɓarnan nan ya zamanto ta taƙaita. To kuma ba wani abu ne ya sa wannan ba, komawa ga Allah, wanda tun farko abinda malamai suka rinka gaya ma al'umma kenan. Mafita a cikin halin da ake, ba wanda yake yadda da halin da ake ciki, ba wanda yake aminta da halin da ake ciki. Kullum a cikin kiran shugabannin al'umma ake akan su tausaya, su san halin da al'umma take ciki. Amma mafita koyaushe shine a koma ga Allah, a yawaita istighfari, a yawaita roƙon Allah, domin babu mai canza halin da ake ciki in ba Allah jalla wa'ala ba. To abin da aka guda na hauhawar farashi da tsananin rayuwa sakamakon zanga-zangar, muna ganin yanda farashin abubuwa suka yi tashin goron zabo. Abin da aka guda shi aka je aka faɗa, abin da aka ce shine maganinsa, aka ce shi aka je ya zamanto shine cutar. Farashi ya tashi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ƙayyaje mana farashi, ka sanya farashin abubuwa su sauko ƙasa.
Ya ce inna Allaha huwal musa'ir wa huwal qabidul basitur raziq. Ya ce Allah maɗaukakin sarki shine mai sanya farashi, shine mai takura arziki, shine mai yalwatawa, shine mai azurtawa. Ba na so na haɗu da Allah alhali ina da wani zalunci da nema wani daga cikinku. To kun ga wannan ya nuna mana, ya kora mu sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga Allah. Mu koma ga Allah, mu san cewa wannan al'amari a hannun Allah yake. Daga cikin miyagun abubuwa da wannan zanga-zanga ta bayyana mana shine lalacewar wannan al'umma tamu a wajen ɗabi'ar, a wajen imaninmu da ɗabi'armu. Abin takaici, ba wai za ka yi baƙin ciki akan iyaye da suka ƙyale 'ya'yansu, hatta 'yan mata 'yan shekara 12, 13, 14, 15, da ma waɗanda ma suka fi su, waɗanda ake so koyaushe suna cikin gida don a killace mutuncinsu, a killace addininsu, a killace su daga wato miyagun mutane, amma suka ƙyale 'ya'yansu suka shiga zanga-zanga. To ba wannan ne takaicin ba. Waɗanda suka yi sace-sace, ɗaruruwansu in ba su kai dubunnai ba, ba mu samu labarin wani daga cikin iyaye a cikin al'umman nan tamu ya kwaso kayan da aka kai cikin gidansa da 'ya'yansa suka kawo, ya san na sata ne ba na gwamnati ba, ya zo ya mayar da shi, ya ce ba za mu ci haram ba. Ba mu samu wannan labari ba. To al'ummar da muke a haka, abin mamaki ne cewa wanda aka ba shi dukiyar al'umma ga baki ɗaya ya handame ta, ya babakere, ya sace ta. Idan ka ga ɗanka ya yi sata ya kawo gida, baka ji tsoron Allah ka ci kayan sata ba, har kana da bakin ka rinka tuhumar wanda shi ma kuma yake sace dukiyar al'umma. Mu koma bincikenmu, mu koma mu duba halinmu. Wannan abu yana da tada hankali a cikin al'umma. Al'umman nan da aka santa da gaskiya da riƙon amana, ko lokacin da aka yi siyasa, abin da ya ba ma 'yan arewa izza kenan, saboda gaskiyarsu da riƙon amana bisa tarbiyyar addini. Amma yanzu waɗanda suke tarbiyyar addinin sun zamanto su ne ake yaye musu zani, su ne ake tozartawa, su ne ake cewa suna cin amanar al'umma, su ne ake cewa sun sayar da addininsu kan abin duniya. Wani abin duniya ne za a ba ma, wani abin duniya ne za a ba ma malami mai cewa qala Allahu qala rasuluhu har ya take gaskiya? Wanda suke faɗa haka suna da shaida ne yayin da suka je suka sayar da addinin nasu da suke tuhumar su da shi? Kuma idan har an yi da'awar cewa malamai sun ɓaci, to al'ummar da ya zamanto malamanta sun ɓaci, ina kuma ita wannan al'umma take? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce al'ummar nan ta halaka, to shine yafi kowa halaka a cikinsu. Da aka bar malaman, maganganun wa aka ɗauka? Waɗanda suka sun tsallake suna wata ƙasa, suna ta ziga samari, suna cewa ku fito, ku fito, ku fito, ku ɗaga tutar wata ƙasa. Ana yin shirin yadda ƙasar nan za ta zamanto fagen rigingimun da ke tsakanin Rasha da ƙasashen Turai, kamar yadda yanzu ya fara a Mali. Yaƙin da ake da Rasha da Ukraine yanzu an dawo da shi Mali. Sojojin Rasha suna nan, sojojin Ukraine suna nan, sun ɗauki 'yan ta'addanci da masu cewa suna neman 'yanci, ana ta faɗa, ana ta ba ta kashi tsakaninsu. Yaƙin da ake a can shi suke so su kawo mana nan. Duk wannan hangen nesan, waɗanda za su gano, malamai masu hankali, masu amfani da iliminsu, masu izina da tarbiyyar Alƙur'ani, suna gaya ma al'umma, amma an ajiye maganarsu, an ɗauki maganar wa? An ɗauki maganar waɗanda suke ba sa gani fiye da saman hancinsu, ba sa hango wani abu fiye da abin da yake gab da gab da hancinsu. Sai tukuna masifar ta zo sannan za su ganta. A lokacin nan Wa anna lahumut tanawushu min makanin ba'id. Samari, lalle ya wajaba wato ku rinka ku san waɗanda yake su ne za su yi muku jagoranci a cikin rayuwarku. Duk wanda zai raba ku da malaman al'umma masu gaya muku Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masu yi muku sallar jana'iza idan kun mutu, masu ɗaura muku aure, masu karantar da ku Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu jagorancin ku a sallah, masu tsayar muku da Juma'a da Idi, masu jagorancin ku lokacin sallar roƙon ruwa da salatul haja. Duk wanda ya raba ku da wannan zai raba ku da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rabu da Allah da manzansa ya riga ya gama tabewa. Duk al'umma da ta rabu da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam ta riga ta gama tabewa. Don haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu riƙo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya mana wasiya, idan muka bi shi za mu shirya. Shi ne ya umarce mu da yin haƙuri da komawa ga Allah a cikin dukkan halin da muke ciki. A nan satin da ya wuce na gaya mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai taɓa zuci, wanda zai sa ka ko me kake yi zuciyarka ta yanke. Ya gaya masa habbai abin da za su samu na yanda za a rinka fifita su akan abin duniya. Ya ce ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkauthar. Har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkauthar. Idan kai haƙurin nan kana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba yana nufin cewa ba za a yi umarni da kyakkyawa a hani da mummuna ba. Akwai hanyoyi da dama na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. To sannan kuma a sakamakon wannan abin da ya faru na zanga-zanga, wannan ta bayyana gajiyawa da gazawar hukumomi, musamman hukumar tarayya. Dole ne kuskure da ta yi ta ɗauki wannan kuskuren. An janye tallafin mai, an dawo da shi, amma al'umma bata san an dawo da shi ba. Abin da ake biya na tallafin mai ya fi abin da ake biya kafin a janye tallafin, saboda kuskuren hukuma. Lokacin da ta janye tallafin mai, a kuma lokacin nan ta ƙyale naira, bata tsare ƙarfin da ingancin naira ba. A lokacin nan aka cire gwamnan babban banki. A lokacin nan mataimakansa wanda su ne za su tsaya su tsare mutuncin naira, aka kama bincikensu, kawo wannan takarda, kawo wannan takarda, kullum a tsorace suke. Daga baya aka kwashe su gabaki ɗaya, aka kawo mutum ɗaya aikin banki, babban banki ba, bai san yadda ake tsare kimar kuɗi ba. Yayi wata da watanni yana matsayin gwamna kafin a sa masa mataimaka. A lokacin nan da aka yi wannan, naira ta riga ta yi tashin goron zabo, ta riga ta gama karyewa. Saboda haka yanzu duk ƙoƙarin da ake ƙoƙarin gyara wannan kuskuren ne kuma ya zamanto ya gagara. Saboda haka wannan kuskure da gwamnati ta yi, dole ta yi itirafi da shi kuma ta ɗauki matakai na gyaransa. Daga cikin matakan da mun yaba ma gwamnati a cikin abin da suka yi, cewar za a sayar da gangar mai ga kamfanin tatar mai na Dangote da naira, da kuma duk waɗanda za su tace mai za a sayar musu gangar mai da naira. Wannan zai rage buƙatar dala da ake yi domin a shigo da mai. Wannan mataki ne kyakkyawa, duk da ba abin da ake kira zartarwar shugaban ƙasa ba ce, amma zartarwar majalisa ce ta ƙasa baki ɗaya ta zartar akan wannan. Muna da labari kamar yadda kafofin yaɗa labarai suke faɗa cewa matatun man nan, musamman na Dangote, har yanzu wannan umarni ba a so mu aiwatar da shi ba. Idan aka mai da hankali akan aiwatar da wannan umarni, masana tattalin arziki sun bayyana cewa Yana daga cikin abin da ake fata zai ƙarfafa ƙimar naira, zai ƙarfafa ƙimar kuɗinmu. Ƙarfafa ƙimar kuɗin nan namu shine zai sa ya zamanto an ci gajiyar tallafin da ake bayarwa, wanda a yanzu ɗin nan gwamnati tana ba da tallafin nan, amma ba za mu ji shi ba, saboda har yanzu nairan nan fa ya kamata a ce tana 700, amma yanzu tana 1,500 da 1,600. Saboda haka ba zai yiwu ba an fitar da 600,000 an sayo mai, sannan a zo in aka tashi sayar da shi, a sayar da shi akan abin da yake ƙasa da abin da ake sayar da shi yanzu. Bal haƙiƙatan in aka tashi sai da man nan sai ya kai 300,000 lita ɗaya, inda ba don gwamnati tana yin ma tallafin ba. Saboda nairar da ta karye, gwamnati ce take ba da tallafi akan naira, akan dalar, akan nairar, akan dalar da ake saya a shigo da man daga waje. To ga mai Allah ya kawo mana wanda za a fitar da shi a cikin ƙasa a tace shi. Jinkirin me ake yi? Jinkirin me ake yi na sai da man nan ga matatar mai ta Dangote? Mun ji bayanin da gwamnati da waɗansu jami'an gwamnati suka yi, suka ce ba zai yiwu a hana shigo da mai daga waje ba, saboda zai zamanto kamfani ɗaya shine kaɗai yake sayar da mai, sai yanda ya yi da farashin mai. To a tafi a haka ɗin mana, a sayar masa a naira, kuma gwamnati ta bashi tallafi, domin in aka tashi ba da tallafin aka ce ana sayar da gaggan mai a kasuwa ta duniya, gwamnati ta ce ta yi masa ragin abin da yake zai kai kimar dala 2 ko dala 3 ko dala 4 akan kowace gangar mai. Shi mai matatar man aka rage masa. Wannan ragin da ake masa dole zai tasiri akan yadda zai sayar da shi. Sai kawai gwamnati ta mai da hankali kan ta hana fasa ƙwauri da manmu ana fitar da shi zuwa ga makwabta, saboda a lokacin nan an sanya tallafi, kuma tallafin wanda yake mutane ne za su amfana mubasharatan. To waɗannan kurakurai da gwamnati ta yi dole ta fito ta gyara su, kuma a tashi da gaske. Amma gashi nan ana ta yaɗawa, an yi mataki kyakkyawa, amma aiwatar da shi yana nema ya gagara. Aiwatar da shi yana nema ya gagara. Jiran me ake yi? Sannan abu na biyu, an samu rarar kuɗi wanda gwamnatin tarayya ta ce ta ba ma jihohi. Gwamnatin tarayya ta ce ta ba ma jihohi, har an faɗa abubuwan da aka raba musu. To yana da kyau jihohin da ba sa yin abin da ya cancanta su yi ya zamanto an gani a ƙasa. Mun san akwai jihohi da suke ta ba da tallafi, ana tara mata ana ba su jari, ana tara a waɗansu ana biya musu kuɗaɗen makaranta da sauran abubuwa waɗanda jihohi suke yi. To ya kamata a gani sosai. Gwamnati ta ce akwai abubuwa da ta fitar na tsare-tsare ga samari, wanda dole mu kula da samarin nan, domin su aka ziga, su ne suka rasa aikin yi, su ne ba su da abin da za su rasa idan ma sun fito sun yi zanga-zangan, sun yi ƙone-ƙone, haka suke gani. To duk da muna kira a janyo, wato a magana da hankalinsu, to kuma a kula da abin da zai tabbatar da maslaharsu. An fitar da tsare-tsare waɗanda suke samari za su amfana, fi'a daban-daban, ɓangare daban-daban, wajen tsare-tsare sun kai guda 5. A shekarun baya, a gwamnatin da ta wuce, an yi tsarin N-Power, wanda aka ɗauki samari waɗanda suka gama jami'a, suka yi NYSC, ba su da aiki, aka je aka ba su koyarwa, ana biyan su albashi. A yi rijistar ta zo ta gagara. Cikin jihohinmu na arewa ba jihar da ta mai da hankali ta yi wannan sai ɗaya daga cikin jihohinmu, ita ce jihar Bauchi. A lokacin nan aka sanya jami'i na musamman na gwamnati akan wannan, shi yasa jihar Bauchi ta fi kowa cin, samarin jihar Bauchi suka fi kowa cin gajiyar wannan al'amari.
Kuma idan muka kula ma, da aka yi wannan zanga-zanga, abin ya zo musu da sauƙi a Bauchi. Don ranar da aka yi, duk makabarta suka tafi, aka yi gyaran makabarta bisa tsarin da gwamnan ya bayar. Allah ya saka masa da alkhairi. To muna kira ga sauran gwamnatocinmu na arewa su koyi da wannan. Waɗannan tsare-tsare da ake fito da su, 'yan kudu su suke cin gajiyarsu. Ko ba ku kula ba, 'yan kudun nan da suka rinka zaburar da mutane, da suka rinka zaburar da mu ai wannan al'amarin, me faru a ƙasarsu? Me suka ƙona? Dukiyar wa suka ƙona? Wani attajiri suka je suka fuskanta? Wani kayan gwamnati suka je suka fuskanta? Suna mana gori cewa wannan center ta SCC da aka kafa, wadda babu kamata, babu kamata a Najeriya baki ɗaya. Dan ɗan uwanmu wanda ya san ciwon arewa, Malam Isa Pantami, shine ya tsaya sai da aka yi ta. Yayin da aka ƙona ta, waɗanda ba su sani ba su sani, wanda waɗansu sun gani. ‘Yan kudu su ne suke cewa dama ai wannan mutanen ba su cancanci a yi musu irin wannan ba. Aka je kawai wani dan saboda yana ganin shi ɗan ɓangaren ne ya zo ya yi. Wato ana tuhumar kan cewa ba abin da ya cancance mu sai dai mu rinka yawo muna gararan ba a titi. Amma abin da zai ba mu sana'a, abin da zai ba mu samarinmu su san ciwon kansu, ya zamanto suna zaune a nan Najeriya suna aiki da ƙasashe daban-daban, don aikin kwamfuta ne wanda za a kafa hub, kamfaninnika na ƙasashe daban-daban, America, China, India, su zo su sanya ma'aikata, su zo su sanya yara suna yin aiki. Abinda za su biya su bai kai abinda ake biya a sauran ƙasashen su ba, saboda yanda ƙimar kuɗin mu yake. Amma mu kuma anan zai zamanto kuɗi ne mai ƙima. Yaran mu su zauna domin suna da basira, suna da basira, suna da sanin, suna da hazaƙar. Amma wai ka ji suna ce mana ba mu cancanci wannan ba, kuma su ne suka ziga yaran namu su fito su zo su ƙona wannan wajen, da su da waɗansu 'yan siyasa masu marasa kishin al'umma, wanda su ma kuma suna da manufa mummuna. Shi yasa muke addu'a, muke cewa man aradana wa arada ummatana bi sharrin wa su'in fa ashghilhu bi nafsi wahbisu fi badani waj'al kaidahu fi nahri waj'al tadbirahu tadmirahu ya qawiyyu ya aziz. Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, yake nufin al'umman mu da sharri, Allah ka shagaltar da shi da kansa, ka shanye jikinsa, ka sanya mummunan shirin da yake yi ya koma akan halakar da kansa ne da kansa. Kai ne mai iko, kai ne mai izza. Shi yasa muke wannan addu'ar a cikin kunuti, saboda akwai su a cikin mu, sun zamanto sun sa rigar jagoranci amma ba su cancanci jagoranci ba. Su ne suka zamanto da alamar tashin alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka jingina al'amari ga wanda ba su cancance shi ba, ka saurari sa'al alkiyama. Ina shugaba wanda shi ne zai zo ya raba mutane kuɗi su yi ƙone-ƙone, ya raba mutane kuɗi su ɗauki makami su rinka sace-sace, don kawai a tabbatar da manufarsa ta siyasa, ko don game a tabbatar da abin da ya sanya a cikin zuciyarsa, a ce kuma wannan yana son al'umma? To ga Allah muka kai kukanmu a kansu, kuma Allah zai share mana hawaye a kansu. Saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati a mai da hankali akan wannan al'amari, a samu jami'i na gwamnati na jihohinmu wanda za su tsaya su bibi waɗannan tsare-tsare su amfana, domin 'yan kudu su ba sa sauraron wannan suna amfana. Shi yasa yawan yawansu suna cikin ƙananan sana'o'insu, ba su da lokacin da za su fito a yi waɗannan tashin hankali da su. Amma mu samarinmu an mai da su ba su da sana'a, sai dai kawai yayin da duk wani yake son barna sai ya zo ya raba musu 2,000 biyu, 2,000 biyu, su je su yi barna, saboda ba su da abin da suke. Inda suna zaune a kasuwarsu ko a wajen sana'arsu, wannan an isa a yi musu haka? Kuma gashi gwamnati ta fito da tsarin, amma su waye suke amfana? Su waƙiyan namu. Yanzu a ƙasar Iyamurai, wanda duk wannan kira a fara zanga-zanga daga wani Iyamuri wanda yake zaune a ƙasar Burundi, shine tawalla kibrahu, insha Allah walahu azabun azim. Da shi da sauran ƴan uwansa, yawa yawansu ƴan ɓangaren kudu maso gabas ne gabaki ɗaya. A nan wajen ba a yi zanga-zanga ba.
To ba za mu yi la'akari ba? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba mu da mutum wanda yake mai hankali, yayin da muka ɗauki masu hankalin muka watsar da maganarsu. Gwamnatin tarayya sun yi albishir tun kafin wannan zanga-zanga ta zo cewa shekara mai zuwa bututun gas zai iso zuwa arewa har zuwa wannan gari namu mai albarka. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Wannan bututun gas shine zai sa masana'antu su tashi. Aikin walda za a buƙace shi fiye da yadda kake tsammani, don kowace masana'anta za ta samu sai ta zo ta jona da bututun mai, ta janyo nata bututun zuwa inda zai bata gas ta yi makamashin aikin masana'antarta. Za a buƙaci masu walda, za a buƙaci masu walda. Ina 'yan walda suke cikin samarinmu wanda suke gama sakandare? Kashi 35 ba sa, su ne kaɗai suke ci gaba da karatunsu, 65 suna nan zaune. Me gwamnati take yi a kan aima mutane horarwa ta musamman, ta ƙwarewa ta zamani, wanda za su samu wannan sana'a, wanda za su samu wannan sana'a ta walda, wanda buƙatarta daga zarar bututun man nan ya zo, za ku ga yanda buƙatar za ta kasance? Kira mu ga gwamnatin tarayya a cika wannan alkawari, bututun man nan ya iso zuwa nan arewacin Najeriya domin masana'antunmu su tashi. Da yawa daga cikin mushkilolin da muke ciki yanzu ba abu ne waɗanda suke wato irin wannan tallafin da gwamnati take kawarwa zai zamanto ya yi maganinsa ba. Abin da zai maganinsa, a samu sana'anta arziki, a inganta noma, a inganta sana'a. Shi ne zai ba da kima ga dukiyarmu, shi ne zai kawo saukar farashin abubuwa, shi ne zai sa ana zuwa ana neman kaya daga wajenmu, ba ya zamanto kullum muna neman dalar da za mu shigo da kaya ba. Sannan kuma gwamnatocin jihohi su tashi tsaye a kan yin waɗannan abubuwa na wato saman ma da matasa abin da yake idan aka yi musu horo, aka ba su sana'ar, ba kawai za su zauna ba ne ba su da aiki. A duba a ga inda ake da buƙata, a samar da sana'ar da horon da za a yi don mutane su samu. ‘Yan uwa musulmi, Allah shine gatanmu, Allah shine gatanmu, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai tozarta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka kada mu yanke ƙauna, kada mu yanke ƙauna, kada mu yanke ƙauna. Allah yana tare da mu matsawar muna muminai. Allah yana tare da mu matsawar muna muminai. Jarabawa tana zuwa, amma mumini shine mai samun alheri a cikin jarabawa ta hanyar mayar da al'amarinsa ga Allah da haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsara Allah, Allah zai tsare mu. Dan haka ƴan uwa musulmi, mu ci gaba da tsara Allah, mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a, mu yawaita neman gafara Allah, kuma mu sani cewa shi shugabanci a cikin al'umma inuwar Allah ce a bayan ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alherin shugabanninku su ne waɗanda kuke musu addu'a, su ma suke muku addu'a. Mafi sharrin shugabanninku su ne wanda kuke tsine musu, su ma suke tsine muku. Mu guji tsine ma shugabanni, mu guji tsine ma shugabanni, mu yawaita yi musu addu'a kan Allah ya kyautata su, ya shiryar da su akan abin da zai kyautata wannan al'umma. 'Yan siyasa su ne suke fitar da shugabanci. 'Yan siyasa sun zamanto ɓata gari a cikin al'umma. Mu yawaita addu'a Allah ya gyara su, Allah ya gyara su. Sannan abu na ƙarshe, yayin da al'umma ta shiga cikin tsanani, ana cewa a yi haƙuri. Haƙurin nan da za a yi, ba kawai talakawa ne za su yi haƙuri ba, masu mulki kuma ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri daga rage ma kanku irin jin daɗin da kuke yi. Ba zai yiwu ba a ce yayin da ake cewa an yi tallafi, a ce 'yan majalisa ta tarayya, majalisar jihohi, kowa an sai masa sabuwar mota, kowace kimata miliyan 120, kowace an ce mata kimata miliyan 120. Shugaban ƙasa an sayar masa sabon jet wanda Allah ne kaɗai ya san kimarsa, ana ta faɗa.
A gani cewar yayin da aka ce a ɗaure belt, a yi haƙuri a takura, to kuma ku takura ma kanku, kuma ku sauƙaƙa al'umma ta gani. Wannan nasiha ce. Ko bai kamata ƙasa kamar ta Najeriya ana cikin wannan ba. Da a ƙasan nan abin da muka sani, jami'an gwamnati idan suka yi aiki, mota in aka ba su mota official ta gwamnati, masu tsoron Allah su ne wanda daga kowa ya dawo, wanda ya dawo daga aiki a haka zai aje motar nan. Idan zai tafi gidajen 'yan uwansa ko gidajen abokansa, motarsa yake ɗauka ya tuƙa, ba direban gwamnati yake kai shi ba. Idan ya gama aiki ya bar motar nan, wanda ya zo ya mare kujerarsa shi za a ba ma wannan motar. Amma yanzu al'adar ƙasar nan tun da mulkin siyasa ya zo shine yayin da duk aka samu zubi na 'yan majalisa da gwamnoni da kwamishinoni, motocin da aka sayar da su aka kashe kuɗi maƙudai aka rarraba musu, sai an sake sayan irinsu, an sake raba musu. To a ƙasa da ake cewar babu ƙimar kuɗi ya karye, saboda me za mun yi ma kanmu nasiha idan aka yi haka? Mun yi ma talakawa nasiha idan muka yi haka? A ce su su haƙura, amma mu ba, amma a jagorori su ba za su haƙura ba? Su ba za su haƙura ba? Su ne shafaffu da mai? Saboda ai wajibi yayin da ya zamanto za a yi haƙuri, zamanto su ne na farkon masu haƙuri. Ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah yake ce masa, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. Ba zai ce ku musulunta ba sannan shi kuma yana jira tukuna, shi kuma nasa daban, sai ya fara yi. To shugabanni ku za ku nuna, ku za ku nuna yayin da kuka ce a yi haƙuri abubuwa suna nan tafe, to kuma ku yi haƙuri, abubuwa suna nan tafe. Yayin da yalwar ta zo sai kuma ku yalwata ma kanmu yayin da ku yalwata ma kanku yayin da kuka yalwata ma talakawa. Amma ba zai yiwu a ce na ƙasa su rinka haƙuri ba, na sama ba za su yi ba. To mu yawaita addu'a ƴan uwa musulmi, mu yawaita komawa ga Allah, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala ya ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ubangiji na ba zai bai damu da sha'aninku ba da ba dan addu'arku ba. Allah ka kasance kai ne mai al'amura a hannunka, ba abin da yake buya daga gare ka. Kai ne kake jujjuya al'amura, ka ce ba za ka damu da mu ba inda in ba dan addu'ar mu ba. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka ka yaye wannan hali da muke ciki. Allah ka musanya mana halin talauci da halin wadata, ka musanya mana halin tsoro da halin aminci, ka musanya mana halin matsi da halin yalwa. Allah kai ne mai iko akan komai. Sannan muna addu'a, muna addu'a, muna kiranka ya Allah akan wannan mimbari. Mutanen da suka yi ta'addanci ga wanda daga cikin limaman da yake jagorancin bayinka, suka yi masa yankan rago a garin Magarya a ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Limami ne na Juma'a, suka kama shi suka yi masa yankan rago. Allah ka san su, Allah ka san su. Allah ka yi masa intiƙami irin intiƙamin da kake ma waɗanda suka yi ta'addanci akan waliyanka. Allah duk wanda ya adawa da waliyanka kana yaƙi da shi, Allah ka yaƙi da su, Allah ka yaƙe su, da su da waɗanda suka taimaka musu da waɗanda suka sa su, Allah ka yaƙe su, Allah ka yaƙe su, Allah ka yaƙe su. Allah ka shi kuma wannan bawan Allah, Allah karɓe shi cikin shuhada, Allah ka karɓe shi cikin shuhada. Wannan hali da al'umma ta shiga ciki, irin masifar da za ta sauko, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, mu da ba mu zalunci ba, Allah kakka kama da abin da wawa, kakka kama mu da abin da wawaye suka aikata. Allah yana kishin bayinsa. Wallahi a ji tsoron musibar da take da za ta sauko akan irin wannan ta'addanci. Limami wanda yake kiran mutane yake hawa kan mimbari, a kwantar da shi a yanka shi kamar rago. Ba a wajen da ake gaba da addini ba, ba a wajen da aka san ana kakkashe musulmi ba a cikin ƙasar nan, a cikin ƙasar musulmi, a cikin ƙasar musulmi, garin Magarya, ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara. Ɗazun nan limaman suka bugo suke gaya mu. Allah ka share mana hawayenmu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.